Na Taskira a shafin Arewa 24/7 ke muku barka da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci, inda yau za mu tattauna ne akan abin da ya shafi Turanci. Idan aka yi magana da Turanci, mutane da yawa suna ɗaukan Turanci a matsayin wani abu da idan ban iya shi ba ko baki iya ba ko baku iya ba, yakan zama babban ƙalubale. Idan kuka biyo mu ta cikin shirin nan, za ku ji cewa Turanci yare ne kamar sauran yaruka. Sunana Naja'atu Nuhu, nake cewa mu haɗu da ku.
Turanci harshe ne, kuma yana daga cikin harsunan da ake amfani da su a nahiyar Turai da kuma ƙasashen da ke yammacin duniya. Shi ne yare na biyu da aka fi amfani da shi a faɗin duniya. Turanci na ɗaya daga cikin yaren da ya kewaye duniya, saboda kusan duk inda ka je sai ka samu masu jin Turanci. A Turance ana kiran shi da global language. Turanci harshe ne da Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma wasu ƙasashe da ƙasar Ingila ta yi wa mulkin mallaka, kamar su Najeriya, Ghana, Indiya da sauran ƙasashen renon Ingila ke amfani da shi. Kamar yadda sauran yaruka suke, haka shi ma Turanci yake, sai dai a wasu wuraren an mai da shi ya zama wajibi, wanda hakan ya sa ake samun koma baya a ɓangarori da dama, musamman ilimi da harkokin yau da kullum. To sai dai idan muka yi dubi da zamaninmu a yau, Turanci ya zama wani ma'auni da ake auna ilimi ko wayewar mutum. Mutum kan zama abin sha'awa da burgewa idan yana rero Turanci, ko da kuwa waɗanda yake son isar da saƙon ba sa fahimta. Mafi akasarin lokuta ma sai dai a buge da tafin burgewa. A wata wallafa da Dr. Aminu Gamawa ya yi a shafinsa na Twitter a ranar 26 ga watan Agustan shekara ta 2019, ya ce, iya Turanci ba shine kaɗai ke nuna ilimi ba, shi yasa wasu idan da Turanci ake magana ko rubutu sai ka ɗauka ba su san komai ba, amma idan aka yi da yarensu sai fasaha da basirarsu ta fito. Ba ƙauyanci ba ne yin magana ko rubutu da yarenka, burin dai shine a fahimce ka, kai ma ka fahimta. Wannan ke nuna ba dole ba ne yin Turanci, kuma idan ya zama sai an yi shi, to yana da kyau a yi wa wanda bai gwanance ba uzuri. Kar a mayar da shi abin zunɗe ko dariya gurin jama'a. Zan iya tunawa ranar da aka ƙaddamar da matatar man Dangote, hamɓararren shugaban Nijar Muhammad Bazoum ya yi jawabi da harshen Hausa, inda ya bayyana cewa Turancin nashi bai kai ya kawo ba, wanda hakan ba ƙaramin abun alfahari ba ne wajen Hausawa da kuma shi kanshi harshen. Masana a ɓangaren ilimi sun bayyana cewa da a ce kowane yaro za a riƙa koyar da shi da yaren uwa ko da ko ba Hausa ba ne, to za a samu sauƙin tarin matsalolin da ake fuskanta a fagen ilimi na rashin fahimtar yara. Sau da dama akan samu matsala wajen koyar da ɗalibai da harshen Turanci, musamman a darussa kamar na kimiyya, inda wasu kalmomi kan wahalar da su kansu malaman wajen bayani wa ɗalibai. Sau da dama ana samun ɗaliban da ke da hazaƙa da kuma kaifin basira wajen gane karatu tun a matakai na sakandare, amma rashin fahimtar harshen Turanci kan kawo tasgaro wa harkar karatun nasu, musamman idan an samu malaman da ba su ƙware ba a fannin da suke koyarwa ko suke da ƙarancin fahimtar harshen Turanci. Irin wannan yanayi yakan ƙara kawo matsala a tsarin koyo da kuma koyarwa a jami'o'i da sauran makarantu da ke gaba da sakandare, ta yadda za ga ɗalibai sun ba da hankali wajen haddace darussa a maimakon fahimtar su. Hakan kan gajarce tunaninsu akan darussan da suka koya, saboda an gina tsarin ne akan hadda. Tunda wasu ɗaliban ba su laƙanci harshen Turanci da kyau ba yadda za su gamsar da malaman da bayani. Irin wannan matsaloli ne ma ya sa wasu ke da fahimtar cewa yana da kyau a riƙa koyar da karatu cikin harshen mu na uwa domin sauƙaƙa fahimta. Ko a ɓangaren siyasa, a watan Yulin shekara ta 2023, Majalisar Dokokin Jihar Bauchi ta amince da fara aiki da Hausa a matsayin harshe na biyu da za a riƙa amfani da shi a yayin zamanta. Kakakin Majalisar Abubakar Y. Suleiman shine ya sanar da hakan yayin wani zaman majalisar, wanda hakan dai ya biyo bayan ƙudurin da ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Shira Auwal Hassan ya gabatar da buƙatar amfani da harshen ƙari akan harshen Hausa. Ya ƙara da cewar kasancewar harshen Hausa harshe ne da aka fi amfani da shi a jihar, inda kusan kaso 90 na mutanen jihar ke amfani da shi, shi yasa suka yi na'am da harshen a matsayin wadda za su riƙa amfani da shi. Da wannan nake cewa ya kamata a duk lokacin da ake son saƙo ya je inda ake so ya isa, to ya zama wajibi a yi da harshen da mafi yawan mutane da saƙon zai kai wa ke amfani da shi. Misali, idan za a aike da saƙo ne wa mutanen da suke jin Hausa, to sai a yi amfani da Hausa wajen isar da saƙon. Hakanan yana da kyau kuma a daina tsangwamar wanda bai iya magana da Turanci ba, kasancewar ba yaren iya ba ne balle na baba.